Hausawa na da wata karin magana wai ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. Wannan karin magana tana da matuƙar muhimmanci. Karin magana ce da in aka ɗauko misalai da yawa aka ɗabbaƙa a kai, za a ga mutane da yawa suna halakar da kansu ne ta dalilin kwaɗayi. Ɗabi'ar ƙuda ce zai ga mai ƙanshin man ya ɗebe shi ya faɗa ciki ya toye ya mutu. Zai ga wani abin kwaɗayi ya faɗa cikin abin gaba ɗaya zai sha abin amma kuma zai rasa ransa. To mutane a yanzu sun koma, wasu daga cikin mutane sun koma kamar ƙudaje. Mata an san su da kamun kai da kunya tare da kare mutunci saboda hatsari da za su iya fuskanta idan suka yi sakaci da mutuncinsu a da kenan. To amma a yanzu reshe ya juye da mujiya, kusan ma iya cewa maza sun ma fi wasu daga cikin mata da yawa kamun kai da tsare gida. Domin kuwa za ka ga wasu matan in dai za su samu kuɗi to komai suna iya aikatawa. Allah ya ji kan wannan yarinyar Ummita, ya gafarta mata, ya haska kabarinta, ya yafe mata kusakuranta. Lamarinta ya zama kamar wani darasi kenan, kamar da muka faɗi a baya, ya zama kamar darasi ga 'yan baya daga cikin 'yan mata. Mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da abin da wato ya faru da ita da ma ya aka yi haka ta faru. Har yanzu mutane abin da yake ɗaure musu kai, ya aka yi ta bari ma ta ƙulla alaƙa da ɗan China? Ya aka iyayenta suka sakaci har yake shiga gidansu? Wace irin rayuwa ce wannan? Abin da aka fi zargi kamar da muka ambata, alaƙa ce ta soyayya, alƙawarin aure, an kuma wala Allah ana zargin ko an ci kuɗinsa ba a aure shi ba, ta kai ga wannan abin ya faru. Wannan taron jama'a da kuke gani da suka yi cincirindo a ƙofar gidan su Ummita yayin da suke ƙoƙarin ƙwatar wato wannan ɗan China su kashe shi. Ƙarshe dai da ƙyar jami'an tsaro suka iya kuɓutar da shi. Ina mamaki ma a ce wai an kuɓutar da irin wannan. Kyautuwa a ce in irin wannan ta faru jami'an tsaron su bari kawai a halaka shaiɗani, daga nan kawai sai a ce an zo an tarar mutane sun yi aika-aika ba a san su. Duk za a iya wannan. Ta haka za a iya rage ɓanna irin wannan, amma a sa a riƙa kama wani mai laifi a ce an tafi da shi, ƙarshe kuma ka ji an ce ba ma a sanya halin da yake ciki ba, akwai matsala gaskiya. Kafin mu ci gaba da shirin, bari mu ji daga bakin wannan bawan Allah takaitaccen labarin ita wannan yarinya, kasancewar a cikin jawabansa akwai wani ƙarin bayani da za mu yi magana akai wanda ba mu yi magana akai ba a baya.
Hakikanin abin da ya faru da marigayya Ummul Kulsum Buhari wadda ɗan China ya kashe. Mr. Jan ɗan ƙasar China sun yi soyayya da Ummul Kulsum Buhari. Amma daga bisani ya samu labarin ta yi aure kamar yadda ya faɗa da bakinsa ya zanta da manema labarai. Don haka ya yi fushi ya je gidanta ya kashe ta ya haura ta taga a unguwar su Ummul Kulsum Jambulo da ke garin Kano. A lokacin da abin ya faru an yi ƙoƙarin kai ta wani asibiti mai suna UMC, to a nan Allah ya mata cikawa. Ummul Kulsum shine cikakken sunanta, amma an fi kiranta da Ummita. Ta kammala digiri a fannin aikin gona daga jami'ar Kampala da ke Uganda. Yanzu haka kafin ta rasu tana bautar ƙasa a Sokoto. Shi dai wannan ɗan China da ƙyar jami'an 'yan sanda.
Wannan gaba da ya faɗa ta ƙarshe cewa ta yi karatu a ƙasar Uganda, ba mai magana akan ta ba a baya, amma mun yi magana akan cewa tana bautar ƙasa a halin da ake ciki a Sokoto daidai lokacin da ta rasu. Kuma wannan gaba ce muhimmiya idan muka duba ire-iren waɗannan mutanen da suke tsaurin kai, kaga budurwa yarinya bahaushiya ta ɗauko rayuwa irin wannan ta Turawa tana yi, har ma za ta iya tsaurin kan za ta ɗauki ɗan wata ƙasa irin wannan su ce wai za su soyayya da shi wanda ba bahaushe ba. A mutanen ma fararen fata ba wai balarabe ba, balle a ce wani dalili na addini ya ji hankali a ɗan China. Wanda 'yan China ɗin nan kowa riga ya san yadda suke, mutane ne masu kaushin hali, mutane ne masu ƙarancin haƙuri, mutane ne da suke mu'amala wani lokacin kamar karnuka, haka za ka ga suna mu'amala. Mutanen da a cikinsu wasu ma har naman mutane suna ci, su kama mutum su yanka su ci, ba wani abu ba ne. To irin waɗannan mutanen mace za ta iya tsaurin kanta je ta ce wai da shi take soyayya, ba abun ƙaramin abun mamaki ba ne. To wannan tarbiyyar galibi da ba a fiye samo ta ba sai a makarantun boko da ake zuwa a yi da yawa irin wannan na ƙasashen waje. Shi yasa yana daga cikin gangancin da uba zai yi ya bar 'yarsa ta tafi wata ƙasa karatu, musamman irin waɗannan ƙasashen da ba wai guri ne da za a ce ma wai ko karatun addini ta je yi ko yake da tarbiyya ba. Namiji ma in ya je da aka ƙarke balle mace. To kaga kenan Ummita ta rasa tarbiyya a gida wacce ya kamata ta samu saboda wala Allah mijinta ya rasu tun wuri, sannan kuma ta je inda babu tarbiyya ta yi karatu. Wataƙila wannan ya taimaka wajen faɗawa ta cikin wannan musibar. Abin ne ya haɗan mata gaba da baya, inda Allah ya taimake ta da ba a canja mata addini ba. Bari mu saurari wani jawabi na Sheikh Sani Yahaya Jingir yanda a ma gida Najeriya ɗin.
Yadda ake canja addinin mutane da sunan karatu wasu lokutan, musamman wannan abin na bautar ƙasa.
NYSC, cutar da aka wa musulmi a NYSC daga ran da aka kafa shi zuwa yau, billahi la ilaha illa huwa, munin saban da Allah ba wanda ya sani. Bari gaya muku wani abu, ku je ku tambayi wanda ya gama digirin farko yana saurayi ya je NYSC, sai a ce ga ranar da za a motsa jiki, sai a fito da samari da 'yan mata, sai a ce to a yi goye-goye. Yawa ga wannan in yare Abubakar goya ta, idan ka kai ta can ita ma ta kwanta ta goya ka. Wannan guri anya ya bar tarbiya lafiya? Wallahi akwai 'yar da ta je NYSC a sati 3 ta ridda ta bi kafiri. To ran nawa ga watan nawa za a dawo da ita gida? To yanzu Allah ya kama mana su, wai sun ce su wai sun turo mutanen su an kashe 20 a arewa, to mu kuma a ƙasarsu an kashe mana guda nawa? Suka ce a daina NYSC. Na ce alhamdulillahi, Allah ya ƙwace mu. Jama'a ku ta rubutu a daina NYSC, kafirtar da musulmi yake yi, lalata tarbiyyar maza da mata yake yi, ɗauko ma'anar a yi goye-goye, yaro wawa doki wawa, adolescent, yawa tsaka mai wuya, sinnul murahaka. A ce yaro ya tafi wai a nuna masa inyamara wai ta goya shi, shi ma ya rama ya goya ta, a dawo gida ya kwana bai tuna ta ba. Zai yiwu? Allah ka kiyaye mu. Haka mu ba ma goyon bayan a ci gaba da NYSC. Mu zuwa mu 'yan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To kun hana kowa kenan. A wa qulil haqqu min rabbikum faman
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا.
To mun zo gurin da wato saura kiras mu kammala. Yanzu na faɗi matsayarmu, mu mun goyi bayan a soke NYSC. Ni na faɗa, kufa. To muryar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris da kafawa, aka gabatar da ita a headquarter ta ƙasa da ƙasa Jos, babban birnin jihar Filato, yau bana shekara 23 da watanni, 43 da watanni. To mu mun yadda a soke, wanda kuma yake so a ta yi yaransa su goye-goye yana da 'yanci, kowa ya ɗau nasa. Daga ƙarshe, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.
To fa wannan abu da malam ya ambata a cikin gida kenan, abin da yake faruwa a nan gida kenan, yara sun yi karatu, 'yan mata irin wannan da samarin ma su ce sun tafi bautar ƙasa. Akwai wanda ya bani labarin ta dalilin haka aka so a koya masa shan giya. Akwai wacce suka haɗu da ita ta gayyace, suka riƙa ƙawance, arniya ce, ta gayyace shi ɗakin ta. Ya je ya ce ta zubo masa giya, ta ce ya sha, ya ƙi kurɓa. Ni da shi yake bani labari. Ya ce idan mutum bai taka tsantsan ba sai ya riddama, zai ta ganin abubuwa. To muna ƙin irin waɗannan abubuwan munkarai da suke faruwa, ya kamata hukuma ta gyara su. To wannan in ya faru a cikin gida, kuma mutum ya tafi ƙasar da babu ma burbushin musulunci, ɓanna irin wannan ta zama kamar al'adar mutane. Na ci karo da wasu bidiyoyi da na ga ya kamata mu magana akai, sannan mu faɗakar da sauran 'yan mata. Bidiyo na farko, yanda take yin bidiyo tare da shi wannan bawan Allah a cikin mota, suna yin abin irin na 'yan TikTok. Kamar da kuke gani nan, wannan ɗan China ne, gashi nan tare da ita suna cikin mota, yana kamar zai taɓa ta, taɓa tan yake so yi, amma wala Allah ita za ta hana shi, dan saboda al'adar mu Da addinin mu ba su yadda ba, sai yake ɗora hannu kamar a saman hannunta kaɗan, ya hana akwai 'yar tsofa kaɗan bai taɓa ɗin ba. Wannan hakan shi ma fitsara ce, abu ne na rashin kyautawa. Kuma abin da nake faɗi shine, ya aka bari aka kaɗaice haka tun farko? Shigar mace tare da mijin da ba nata ba mota, kusa ne daidai yake da su shiga cikin gida, su shiga ɗaki, su rufe ƙofa. Kaɗaicewa ce wacce Manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta. To tun a nan aka yi sakaci, tun a nan aka yi kuskure, ba shakka wannan bai dace ba. Wani ɗan uwa wanda suke maƙwabtaka yana ƙasar Amurka yanzu haka, wanda aboki ne a wajena, suna maƙwabtaka da ita wannan yarinya. Ya bani labarin cewa for long time, shekara 1 da ta wuce, yana ganin wato ko bidiyoyinta tana sakawa a TikTok. Ya santa, ita ma kuma ta san shi. Ya ce yana mamaki idan ya ganta tare da wannan ɗan China ɗin. Abin ya dakaɗi ɗaure masa kai. To Allah ya kyauta. Ƙarshe dai abin ya zama wato ko ya zame mata ajali, da ƙarshe Allah ya yafe mata. Baya ga haka, na ci karo da wani bidiyo na jana'izar ita Ummita ɗin, inda wani dattijo wanda ga dukkan alamu shine liman, na'am shine liman, kamar da yake faɗi cewa ya tsaya kanta ya nema mata gafara. Allah ya ji kanta ya yafe mata. Allah ya ji kanta ya yafe mata. Malam yana nuni da ya duba girman rahamar Allah sanda yake tsaye akan gawarta.
Ayyukanta. Ana ba mu labarin cewa a jiya ana ruwan nan ma sallah take, tana neman gafara Allah. Wannan fa yana daga cikin alamar kyakkyawan cikawa. Mutum ya zo ya cika da wani kyakkyawan aiki. Ya kamata kullum mu sawa irin wannan abin wato tunani. Wallahi na tsaya a gaban baiwar Allah na yanzu ana sallah, sai Allah ya kimsa min a raina, wai ka tuna ku Allah mai gafaran nan ne? Ka tuna mai yafewa ne? Baka san shi mai gafarta zunubi ba ne kai tsaye. Na ce ya Allah ka yi mata gafara, ya Allah ka yafe mata. Allah sifar ka ce gafara, sifar ka ce afuwa, sifar ka ce yafiya, ya Allah ka yafe mata. Allahumma salli ala Muhammad.
To Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kanta, ya yafe mata, ya gafarta mata. Ga dukkan alamu ƴan uwa da masoya a gigice suke kamar da kuke gani wannan na tsugunne ta yiwu shine wannan yayan nata da aka ambata a labarin, ko wani daga cikin makusanta. Gashi nan a sunkuye akan kabarinta a ya da ku sosai game da wannan mutuwa. Allah ka yafe mata, Allah ka sa ta huta. Hakika Allah mai rahama ne mai jin kai, kamar yadda malam ya ambata. Idan aka samu mutum ma 40 waɗanda suke mara masu riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba sa shirka, suka tsaya suka yi sallah ga mamaci, to Allah zai ba su ceton wannan mamacin. To muna roƙon mu muna cikin masu neman ceton ta, Allah ka yafe mata. Musamman a cikin bidiyon ta a baya za ku ji tana ambatan kaddara, ta yadda da kaddara. Alhamdulillah, mun gode Allah da mutanen mu duk irin zamiyar da za su shiga da kangara, za ka samu abin da shafi arkanul Islam suna ba su kulawa, wanda kuma wannan shine abin da makiya suke so su rushe tun farko. Duk irin kangarar da musulmi zai, to wannan shine abin da ya fi damun su su ga ya bari. Idan bai bari ba to fa su har yanzu fa da saura. To Allah ya ji kanta ya yafe mata, Allah ya sa ta huta. To game da sauran 'yan mata, ya kamata mu ɗauki darasi sosai da sosai. Ya zama dole 'yan mata su ɗauki darasi, musamman waɗanda suke yabe-yabe. Na faɗa kuma ina ƙara maimaita musu, wallahi ɗabi'ar 'yan mata ne na wannan lokacin. 'Yan uwa ku gafarce ne, musamman 'yan matan Kano. 'Yan matan Kano sun shahara sosai wajen yaudarar samari. Mace ta marerece ma, ta ma rashe-rashe, ta nuna cewa za ta aure ka, ta riƙa ma daɗin baki, tana ce maka kaza da kaza, kalamai masu ɗan ratsa zuciya, musamman in ta ga cewa tazarar da ke tsakaninka da ita a misali a shekaru sun ɗan ɗara nata, ta yadda za ka ji daɗin cewa yarinya ce tana son ka, to za su yi ma kowace irin shagwaɓa da maraicewa, kai kuma kana rawar jiki, kana tsama ka rinƙa sakin kuɗi. Buƙatunsu ka ɗauke musu, matsalolinsu ka yaye musu, duk cikin lamarinsu a ce ka shiga, a ce kai ne gaba, abin da suke so kenan. Wata ma wallahi saurayi ne yake wa iyayenta cefanen gidansu, amma duk da wannan ta sani fa a ranta fa ita fa ba aurensa za ta yi ba. Su ma iyayen sun sani. Wallahi wasu 'yan matan ma iyayensu ne suke ɗora su a hanya, a ce ki marerece, ki marerece masa. Wata ma ita yarinyar ba ta so, amma uwar ita ce za ta riƙa angiza ta a ci kuɗin mutum saboda tsabagen kwaɗayi. To gaskiya ai ga irin ta nan. Da haka 'yan mata sai a ɗauki izina, duk lokacin da kika san ba auren mutum zaki ba, to ko menene a hannunsa, yanda ba za ki aure shi ba, to ba ruwanki da abin hannunsa. Ki je wanda zaki aura, ko da ba shi da komai, ki je ki aura. In yunwa da ƙishirwa suka koro ki, ke kika jiyo. Da haka nasiha ga mata, ki kiyayi auren mutumin da a afuwan yaudarar mutumin da kika san ba auren sa zaki ba. Wannan ɗabi'a ta zama ruwan dare. Kwanaki mun kawo muku wata abici wacce saurayi mai suna Bashir ya kashe, ake zargi ya mata sihiri ya kashe ta. Ka gani, wanda ya ce kwana sai ya ɗauke fansa, kuma daga kwana 3 da yin bikin Ta mutu. Saboda haka muna nasiha ga 'yan uwa 'yan mata a kiyaye. Allah ya kyauta.